ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, a yau 6 ne ko 5? Eh? Yawa, ina ga 6 ga watan Zulqa'ada. Ya kai 6 kuwa? Ok, 6 ga watan Zulqa'ada, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1442. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar yadda aka saba a wannan masallaci. Muna karatu a irin waɗannan rana, rana irin wannan, a irin wannan lokuta. Muna karatu a cikin wannan masallaci na wannan jami'a ta jami'ar mallakar jihar Gombe, Gombe State University, wadda muna karatu a cikin wannan littafi na Khuluqul Mu'min, ma'ana ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u ko ɗabi'u na mumini, wadda Dr. Mustapha Murad ya wallafa, a babban shehin malami a jami'ar Azhar. Wannan littafi, kamar yadda aka sani, muna karatu a cikinsa don riskar abubuwa na kyawawan ɗabi'u domin ya zamanto mun sifantu da su, muna aiwatarwa a cikin rayuwarmu ta yau da kullum, matuƙar muna raye da ikon Allah. Mun karanta a baya cewa mun karanta arkan na al-akhlaq, na husnul khuluq, rukunan kyawawan ɗabi'u. Sannan muka zo gaban karatu al-khuluqul mahmud baina khuluqaini zamimain, wato yawanci ɗabi'a wacce take kyakkyawa wadda ake gode mata, yawanci ana iya samun ta tsakanin ɗabi'u biyu waɗanda suke a munana ko kuma waɗanda ake abu ne aibata su. Muka wuce wannan gaban karatu har aka zo gurin waɗanda mawallafin ya faɗi yabonsu a cikin wato kyawawan ɗabi'u, ta yadda suka zamanto masu sifofi na kaza, masu barin kaza. Bayan an zo wannan gaba sai muka tsaya a shafi na 32 kenan a wannan littafin, a irin wannan bugu, shafi na 32. Ma'ana bayan ya faɗi ɗabi'u kyawawa waɗanda na mutanen ƙwarai da kuma abubuwan da yinsu zai sa a yi la'akari da mutum cewa shi mutumin ƙwarai ne ko.
Ko kuma yana da ɗabi'u masu kyawu, da abubuwan da kuma barinsu ne zai sa mutum ya zamanto ana la'akari da cewa shi mutumin ƙwarai ne ko kuma yana da ɗabi'u masu kyawu. Bayan ya gama dukkan waɗannan bayanai da rukunan su ɗabi'u masu kyawu da rukunan ɗabi'u waɗanda suke miyagu, to sai a safa na 33 wacce za mu tashi, sai ce ashabu hadhihi al-akhlaq, wato duk waɗanda Allah ya ƙaddara musu suka zama ma'abuta waɗannan ɗabi'u da ya bayyana a baya, mana kyawawan ɗabi'u, hum ahlul fada'il, to su ne ma'abuta wato falaloli. Duk wanda ya yi sa'a ya zamanto mai kyakkyawan ɗabi'a, ya sifantu da ɗabi'u kyawawa, to su ne ashabul fada'il ko ahlul fada'il, wato ma'abuta falaloli a cikin jama'a, wadda yake zama mantiquhum as-sawab. Duk lokacin da za su yi furici, to furicinsu yakan zama daidai da abun da Allah subhanahu wata'ala ya yarda da shi. Kuma in za su yi furici, sukan yi furici ne da abun da Allah subhanahu wata'ala zai yarda da shi. Sannan in za su yi furici, sukan faɗi gaskiya wadda ba sa sha'awan su faɗi abun da yake saɓanin gaskiya. Haka shi yasa furicinsu ya zamanto kullum akan daidai. Wa malbasuhum al-iktisad, tufafinsu kullum da abubuwan da suke sawa yana zama bisa daidai da irin wato tsaka-tsaki, ba tare da wucewa gaba ɗaya ba, musamman amfani da dukiyar da ba ta halal ba wajen risko wato abun sanyawa na tufafi sama da wato halaliyar mutum. Yawanci Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullah, idan aka duba a sharhin da ya yi wa Riyadus Salihin, akwai a Riyadus Salihin akwai Kitabul Libas. So abuna kitabi ne guda wanda yake magana akan tufafi. Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullah yana faɗin cewa idan har mutum yana da hali ko sha'awa ko buƙata, kuma da dukiya ta halal, musamman idan yana da wata ko wani abun da zai ba da kariya wa addinin Allah, ta yadda wasu mutane suka rena addini ko masu addini a lokacin da suka takaita, ya ce za a samu al'umma masu girmama tufafi. Wani sa'i suna saurarawa mutum ne idan yana sa ko tufafi. To ina irin wannan kariyar addini, ya ce wannan halal ne ma, kusan ma ya zama dole in mutum yana da hali ya amfani da wannan damar, saboda kawai kariya ga addinin musulunci, saboda wasu mutane waɗanda ba san addini ba kuma ba ruwansu, sun zama 'yan duniya, sukan girmama wato riga ne ko sukan girmama mai riga ko makamancin haka. Amma waɗanda suka san addini ba ruwansu, ko da rigar mutum ɗaya ne, abinda suke buƙata shine addini, kuma sun san arziki da samu da rashi gaba ɗaya a hannun Allah yake. Mace za ku iya samun kanku a cikin wani yanayi wanda mutane za su rena muku matsayi, to kar ku karɓi irin wannan renin a matsayinku na masu addini idan ko ɗaliban ilimi, idan har Allah subhanahu wataala ya ba ku dama. Amma idan Allah bai ba ku dama ba, sai ku yi amfani da iya damar da Allah ya ba ku. To shine ya ce al-iktisad a cikin malabis shine ba yana nufin rashin sanya tufafi mai tsada ba, a'a, yana nufin takaita da iya tufafin da zaka saya da dukiyar halal. In sai ka yi amfani da dukiyar haram ka sayo, a wannan ya zama matsala. Amma inda dukiyar halal mutum zai amfani, to wannan ya zama halaliya gare shi. Sheikh Uthman bin Fodi rahimahullah shi ma yana daga cikin waɗanda suke da waɗannan bayanai. Ya ce wa mashihum at-tawadu, mutanen da suke da ɗabi'u kyawawa, Tafiyarsu at-tawadu, wato suna masu kaskantar da kai a cikin tafiyansu, shine tafiya irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Tawadu shi ma akan yi shi bisa cancantar yadda addini yayi umarni da shi. Akwai wasu mutane nan ma waɗanda ba su san menene tawadu'u ba. A lokacin da mutum ya zamanto mai tawadu'u, sai su rena masa saboda ba su san menene tawadu'u ba, har ma yakan kai ga rena addini idan shi mutum ne mai alaka da addini. To a irin wannan aka riƙe izza, izza ta addinin Allah. Ana kar mutum ya zamanto ya karɓi kaskanci don wai yana riƙe da addinin Allah. Hakan kuma yakan faru ne wajen rashin kwaɗayi ko takaitawa, sai abun da aka sa mutum, da rashin kutse-kutse, sai inda buƙata ta kama ko kuma aka kira mutum don yi wasu ayyuka, in babu sabon Allah a ciki sai mutum ya gudanar. Amma tafiya irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk da tafiyan da take tabbatar da asalin tawazu. Yawanci ana mutum yana tafiya zai zama iya gabansa kawai ya damu da shi, sannan ko baya alfahari, baya alfahari. Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana tafiya, tafiyansa sauri ne, ya fi yawan yin sauri a tafiya, kamar yana gangarowa daga kan dutse haka tafiyansa yake sauri haka abuna. Sannan baya tsaya yana kalle-kalle ko kuma yana rangadi. Haka tawazu'u shine mutum ya zamanto kawai inda ya sa gabansa, ba tare da kaskantar da wasu mutane ko kuma ba su kai ba. Mutum baya jin wannan, sannan kuma ba tare da bankama a lokacin da yake tafiya ba, cewa a gane cewa shi wani ne. Wannan ba tafiya ce irin ta mutanen ƙwarai ba. Don haka su mutanen ƙwarai masu ɗabi'u mai kyau, mashihum at-tawadu, wato tafiyansu yana cike da tawazu, ma'ana kaskantar da kai domin Allah. Domin ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa wanda ya tawazu, ma'ana wanda ya kaskantar da kai, in dai yayi domin Allah ne, to rafa'ahu Allah, Allah kuma zai daga darajarsa. Ghaddu absarahum amma harrama Allah alaihi, sukan rimtse idanuwansu da ganinsu daga abun da Allah ya haramta a kansu. Abun da Allah ya haramta musu, misali za ka ga musamman ana rayuwa a cikin jami'a, akwai waɗanda za ka ga sukan yi wani irin fita wanda babu kyawu, ko maza ko mata. To ana son mutum na ƙwarai ya zamanto kada ya damu da kallon irin waɗannan masu fita na rashin tsari ko masu fita babu sutura kammalalliya. Abuna duk da cewa doka ne yawanci har a rubuce a jami'o'i, haka kuma wannan jami'an ma tana ciki a student handbook, za ga doka ne cewa babu wani magana na indecency da ana magana akan dress code. Indecency yana iya attracting punishment of rustication of one session, wato yana iya sa mutum a bashi horon a dakatar da shi da karatu na tsawon session guda, wato na tsawon shekarar karatu guda. Kamar duk da wannan dokar tana rubuce, amma ba safai aka damu da aiki da ita ba. Don haka za ga ɗalibai, ka ga mace ta sa kayan da kamar kayan bacci, amma ta shigo cikin jama'a tana yawo. Ko ba safai ake damuwa ba, ba za ka ga wani ya kore ta a aji ba, sai ɗaiɗaiku a cikin mutane. Wata kuma ga ta shigo kammalallen abu ne tufafi da niƙabi, sai ka ga ana neman ƙuntata mata, ko da kuwa a cikin wasu musulmai, wadda wannan kuskure ne sosai. Wadda niƙabi addinin musulunci ya yi magana a kansa, hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam masu inganci. Amma nan kuma hatta dokar makaranta ta haramta wato a fito ba cikin tufafi mai kyau ba. To kallon irin wannan, wato wanda suke fitowa ba kaman tsirara haka a cikin jama'a, to mutum sai ya rintse daga ganinsa, kare zamanto a dama ashe bai samu ya gani ba ne, kuma ya rinka yana ɗan leƙawa haka nan. Wannan bai dace ba. Ya kamata mutum in ya gani ya canja fiska, sannan kuma ya ƙi abun a ransa, sannan kuma ya ƙi abun a ganinsa. Za ka yi ɗauka kawai kamar ya ga Wata wadda ta mai da kanta kamar tinkiya tinkiya haka, kaga tinkiya ai ba riga a jikinta, amma ko kallonta ba ai. Wadda bata sa tufafi ba da ya dace ba, kamar ta mai da kanta dabba ne. To bai kamata mutum kuma ya tsaya kallon wanda ya mai da kansa kamar dabba kuma ya zama abun kallo ba, kallo na girmamawa, kallo na girmamawa ko kallo na sha'awa ko wani abu, wannan bai kamata ba. So sai mutum ya yi ƙoƙarin kame kansa. Yana daga cikin kyawawan ɗabi'u, ghaddu absarahum amma harrama Allahu alaihim, suna rufe, suna rintse ganin su. Zaka iya ganin abun da bai kamata ba, baka ankara ba, amma daga lokacin da ka ankara sai ka kauda kai. Abun yana yawa a cikin manya-manyan makaranti, daga kwalejoji da jami'o'i, wadda wannan sharri ne na shaidan wadda yake ratsa cikin jama'a ya ga cewa ya kau da su akan tsari, hatta ma tsari na rayuwar duniya. Wannan kuskure ne. Daga kar mutum ya zamanto ya sake jikinsa wajen kallace-kallacen irin waɗannan abubuwa da ba su kamata ba. Wa waqafu asma'ahum 'ala al-ilmi an-nafi'i lahum. Mutanen kirki masu kyawawan ɗabi'u su ne waɗanda suke tsaye da jinsu, sukan kai kunnuwansu zuwa ga abun da yake na ilimi wanda zai amfane su. Duk abun da aka ce ma ilimi ne, kaga nan jami'a gidan ilimi ne. Abun da kaji ana faɗa na ɓangaren ilimi, yanzu ko wucewa kake ko kuma a kana da sarari watakila ko baka da lecture ko wani abu, sai kaga an shirya wani lecture da ko wata faculty ta shirya, ba faculty da kake ba ko department ɗin da ba a nan kake ba, amma an shirya za a yi wani taro na ilimi wadda an bar shi a buɗe, kowa zai iya shiga. To shiga irin wannan guraren zai baka fa'ida da yawa da amfani, don zaka riski ilimin muka da yawa a ɓangaren da ba shi ka zo karantawa a jami'a ba. A irin wannan taron ne zaka samu ilimin da za a yi shekara da shekaru baka samu ba, wadda za a samu ƙwararre a ɓangare kuma a ce masa ya je ya yi nazari, an ba shi wajen wata guda ko sati biyu ko makamantan haka. Wani ma ya zo ya rubuta maƙala, ya gabatar da ita, yi bayanai, ya tono ilimi da yawa wadda mutane za su amfanu da shi. To mutanen ƙwarai suna da suke amfani da kunnuwansu wajen jin wannan ilimin muka. Ma'ana ka saurari ilimin Ƙur'ani, ka saurari ilimin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran ilimin muka da ake karantarwa, tauhidi, aqida, fiqhu da sauran ilimin muka. Sannan duk abin da aka ce ma ilimi ne, kaga wani taro ko a hall ko a wani abu za a yi lecture ko wani bayanai da gabatar da wasu kasidu, yana da muhimmanci in kana da lokaci ka tsaya ka ga cewa ka saurari wannan abubuwan, ka yi jotting down wasu abubuwa ma wanda kasancewa ya kamata ka rubuta, ka abu nan zai amfane ka a rayuwa ta inda baka tsammani. Don haka mutanen ƙwarai su ne wa'innan wanda ba su da lokaci na ɓata, ba su da ɓata lokaci. Abu na Imam Ibn Sirin rahimahullah, saboda tsananin amfani da lokaci da kuma amfani wajen riskan ilimi, ya kasance a lokacinsu idan abunan saboda yawancin ƙarancin abun hannu, fitila, san akwai wata fitila da ake ko a sa wani mai wanda yawanci mutanen da ko da a hotunan tarihi in ka gani a cikin littattafai za ga ko da mai ko man gyada ko wani abu suke amfani da shi, kamar a ci balbal ko kuma wata gas lamp wadda za a rinka hura ta da wani abu haka, kamar ana pumping ɗinta ta ba su wuta mai haske. To lokacin da ya zama ba shi da wannan fitilan, kuma shi Allah ya shi mai yawan rubuce-rubuce ne da kuma karance-karance. Idan kun duba Ibn Sirin ya yi rubuce-rubuce hatta ɓangaren likitanci da ɓangaren magani. To da ya ga ya samu kansa irin wannan yanayi, sai ga wani gida, shi kuma wannan mai gidan shi kuma yana da wadata, sai rataye wannan fitilan a ƙofar gidansa. Don haka ƙofar gidan yana da haske an zo wuce a wancan lokacin. To da wannan mutumin ya zo, mai gidan ya zo neman mai gadi, Ibn Sirin kawai sai ya shiga sana'an gadi, ya ce zai masa gadi.
Yana so ne ya rinka zama a ƙofar gidan, shine mai gadi, yana amfani da wannan hasken fitilan yana rubuce-rubuce. Saboda haka zai kwana ba bacci sai rubutu da karatu da wallafe-wallafe. Saboda haka ya zo yake gadi, kuma sannan a ƙarshen lokacin da suka yi ittifaki kuma a bashi wani ɗan allowance. Kaga wannan yadda suke amfani da lokutan su kenan wajen jefa kunnuwansu wajen sauraron ilimi da kuma rubutu ko makamantan haka. Haka mutanen ƙwarai masu ɗabi'u su ne waɗanda suke amfani da jefa kunnuwansu wajen wato ilimi mai amfani wanda zai amfane su duniyarsu da lahiransu. Ilimin addinin musulunci sauraron sa wajibi ne, saboda shi ne Allah ya halicce mu domin sa. Sauran ilimummuka kuma amfanin su, abunan sauraron su yana da matuƙar muhimmanci, saboda za su amfani mutum a rayuwar duniya ya kai gama amfanansa a rayuwar lahira. Da su ake gyara al'amuran duniya da sauransu. Saboda haka duk ta inda ilimi yake yana da amfani a rayuwar ɗan adam. In dai kana da lokaci aka ce maka bayani ake akan ilimi, to ka garzaya kawai ka kai kunnuwanka zuwa ga gurin, saboda zai amfane ka insha Allah. Sai dai in kana da wasu ayyuka daban wanda suka hana ka samun daman zuwa wannan. Nazalat anfusuhum fil bala kallati nazalat fil raha. Wato waɗanda suke mutanen ƙwarai, saboda tsabar tawakkalinsu ga Allah da kyawawan ɗabi'unsu, to rayukansu a lokacin da ake cikin wato bala'i ko jarrabawa da fitintinu kamar yadda muke cikin rayuwa a yanzu, su kuma sukan nitsu su zamanto ba su fasa addu'a ba, ba su fasa ibada ba, ba su fasa bin Allah ba, ba su fasa yin dukkan ayyukan da ya dace a yi ba. Kamar yadda kallati nazalat fir raha, kamar yadda babu fitina din, yadda suke rayuwa babu fitina ko kaɗan, to haka a lokacin fitintinu ma ba sa fasa yin abin da suka saba yi, in dai na alkhairi ne. Fitintinu kan su hana mutum yawan ibada, yawan ayyukan alkhairi, yawan bin Allah da sauransu. Shi za ka ga a yanzu mutum zai rinka yawan mamaki idan aka ce fitina ko bala'i ya sa za a yi ko dokoki wanda zai nesanta mutane daga yawan ibada da yawan guraren ibada. Wani abun yana kullewa mutane kai sosai, ko kuma zai kullewa mutum kai sosai idan ya ga haka. A lokacin fitintinu da bala'i ana so a yawaita ibada da kusatuwa ga Allah. Babu wani ɗan adam da zai wuce ajalinsa, to ana so ya kusatu ga Allah, ana so al'umma su yawaita kusatuwa ga Allah. Wannan shine zai kawo musu sauƙi a rayuwa. To amma sai ga a lokacin fitintinu ana kuma ƙoƙarin a ƙara nesantuwa da Allah, a rinka ƙirƙiro wasu abubuwa wanda saɓanin bin Allah bai hana wannan ba. Misali, za a iya taro a manya-manyan filayen ƙwallo na duniya, dubbai da ɗumbin miliyoyin jama'a su taru a cunkushe su kalli ƙwallo suna ihu, ba matsala. Amma wasu gurare kuma na addini ko na ibada a ce akwai matsala. To kaga shi yasa sai kan mutum ya kulle idan yana nazari a cikin addinin musulunci. Abu ne ga stadium ya cika dam ana ƙwallo dare da rana, mutane 'yan kallon TV ma sun wuce misali, balle 'yan kallon inda stadium yake. Amma in an ce a taru ko a masallaci ko masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wani abu, nan akwai matsala. To wani abu yana kulle kai sosai, wallahu a'lam. Saboda haka amma mutanen ƙwarai yadda suke rayuwa a cikin fitintinu da bala'i, za su ci gaba da kusatuwa ga Allah da yawaita ibada kamar yadda lokacin da suke rayuwa ba bala'i. Daga balma an fi son a tsananta yawaita ibada da matsuwan da kusatuwa ga Allah sama da lokacin da ake zaune lafiya. Saboda haka kamar yanzu irin yadda muke rayuwa, lokaci ne na a yawaita addu'a da istighfari da takaituwa da halal. Kar a rinka gaggawa ana kutsa kai cikin haramun ko abun da bai dace ba. Duk abun da za ka yi ka tabbata babu zalunci a ciki, baka cuci wani ba, baka zalunci wani ba, baka yi abun da bai kamata ba a duk inda kake, in dai da saninka ne. Sai dai kuskure, mutum zai iya yin kuskure ya yi abun da bai kamata ba. Dukanmu nan babu wanda ya isa ya ce Ya fi ƙarfin yin kuskure, amma da gangan a yi ganganci shine wanda Allah bai yadda da wannan ba. Shari'ar musulunci ba ta yadda da wannan ba. Wanda ba musulmi ba bai halatta ka cuce shi ba, balle dukkan sauran mutane. Saboda haka kullum in zuciyar mutum ta wanku, sai kaga ya fi sha'awan ibada akan sauran duk abubuwa. Laulal ajal alladhi kataba Allahu lahum lam tastaqirra arwahuhum fi ajsadihim tarfata aynin shauqan ila rabbihim. Da ba don ajali da Allah ya rubuta musu ba cewa kowace rai sai ta kai ajalinta kafin ta bar duniya, to da kullum muminai masu kyawawan ɗabi'u, saboda shauƙi da suke su koma ga Allah subhanahu wataala su shiga aljanna, to da sun yi sha'awan ma da sun koma ga Allah tun ajalinsu bai yi ba. Amma Allah riga ya rubuta ajali. Shi yasa zaka ga dukanmu nan babu wanda yake son mutuwa. Yanzu da za a zo a ce an yi wa mutane munan an mana albishir da aljanna, mun san cewa aljanna ne, amma in ka ga wani dan abu ya doso ka, zaka kauce ka buya, ko ba haka ba? Ko da an mana albishir da aljanna ku, saboda rai baya buƙatar mutuwa. Ka fi so kana nan dai kana dan lallabawa, kana nan kana dan lallabawa kafin nan yawa. To sai dai in ajali yayi ne kawai dole ake tafiya, amma rai ba ta son abu ne. Amma mutum yana shauƙi ga Allah, yana yin ibada, yana shauƙi zuwa ga rahamar Allah, amma dai yana sha'awan kullum zaka ji an ce yanzu idan an ce an yi azumi, sai ka ji mutane suna cewa Allah ya maimaita mana. Kullum sai sun faɗa, ko tsoho tukub wanda yake kwanta ya ce Allah ya maimaita mana. To ya yi shekara 100 amma yana cewa Allah ya maimaita mana, saboda daɗin rayuwa. Ana son ba zai ce to yanzu kan ya isa, ha, ba zai taɓa faɗa ba. Ko marar lafiya ne ya ce Allah ya baka lafiya, ce amin. Kullum addu'a mutum yake so ya samu lafiya, ya samu rayuwa, ya samu zaman lafiya, ya samu nutsuwa. Wannan shine tsarin da Allah ya yi wa ɗan adam, kuma ya yi wa kowa ajali. Sai dai kawai ajalin mutum idan ya yi wannan ba makawa, ko yana da lafiya ko ba shi da lafiya, ko ya yi shekaru ko bai yi shekaru ba, ko ya tsufa ko yana matashi, in ajalin mutum ya yi wannan dole ne ba makawa sai ya koma ga Allah. Izamul khaliqi fi anfusihim, okay, azumal khaliqu fi anfusihim fasahura ma dunahu fi a'yunihim. Azumal khaliqu fi anfusihim, wato mahalici, sha'anin mahalici ya girmama, ya bankama. Allah subhanahu wata'ala kenan, al-khaliqu ya girma, ya wato yana da matsayi da girma a cikin rayukan mutanen ƙwarai. Hakan ya sa duk wani abu koma bayan Allah sai zama kaskantacce. Wannan shine ke nuna ma in mutum ya dogara ga Allah, ya san Allah, duk abun da ba nasa ba a duniya kaskantaccen abu ne, baya sa rai a kansa. Idan mutum ya fara buɗewa kansa ganin sha'awa da girman abun da ba nasa ba, to sai ya shiga wani hali, sai ya fada wani hali. Amma a duk lokacin da mutum ya tabbata cewa abun da Allah ya hore masa ya gamsu da shi, kuma ya roƙi Allah albarka a cikinsa, to duk abun da koma bayan abun da Allah ya bashi sai ka ga bai damu da shi ba. Abun da ba naka ba ka damu da shi ba. Sai wannan sa girman Allah a zuciyar mutum shi ke kawo wannan, sai samu ƙana'a, ya samu contentment a cikin rayuwa. Ma'ana ya samu ƙana'a, ya samu nitsuwa, kwanci abunan wadatar zuci kenan. Sai mutum ya samu wadatar zuci a cikin rayuwarsa. Don haka wanda baya ganin girman Allah ko bai sa girman Allah a ransa ba, to ba zai rinka ganin girman abun da Allah ya bashi ba. Sannan zai rinka ganin girman wasu abubuwa daban wanda ba Allah ba. To wannan zai sa ya buɗe ƙofa na kwaɗayi, ya buɗe ƙofa na handama, ya buɗe ƙofa na greediness, abunan na haɗama da sauransu. Sai kaga mutum ya zama wani iri daban, ba zai iya bin Allah subhanahu wata'ala yadda ya kamata ba. Qulubuhum mahzuna, zukatan bayin Allah na ƙwarai takan yi baƙin ciki idan an saba wa Allah, takan shiga damuwa idan an taɓa haƙƙin Allah. Amma kuma shururuhum ma'muna, Wato sharrace-sharracen da yake zuwa wa mutanen ƙwarai yakan zama ma'amuna, wato aminci yakan maye shi. Shi yasa yanzu da za mu zama mutanen ƙwarai, to da aminci ne zai mamaye mu maimakon tsoro da muke ciki. Abin da yasa yawancinmu ba ma bin Allah yadda ya kamata ne, shi yasa sharrace-sharrace suka fi yawa a tsakaninmu. Amma idan mun riƙe Allah, yawancinmu a ce ƙalilan su ne masu sabawa Allah, a da mun ji daɗin rayuwa sosai. Wannan shine alƙawarin Allah a cikin Alƙur'ani: wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Allah subhanahu wata'ala, in mutane sun yi imani sun riƙe Allah, to yayi alƙawari zai sa su zama su ne masu faɗa a jiya doron ƙasa, kuma zai sa su zamanto wato ya canja musu daga tsoro ya zama aminci. Da haka sai ga mutane suna cikin aminci saboda sun bi Allah. Aminci Allah ke kawo shi, wato ma'ana rashin tsoro, security kenan, Allah subhanahu wataala shi ke kawo shi. Idan mutane suna sabawa Allah, sai Allah ya ɗage aminci, sai ba su cikin fargaba da tsoro. Don haka muke cikin fargaba da tsoro yawanci saboda an saki hanyar Allah, da talakawa da shugabanni mafiya yawa, mafiya yawan talakawa an zaɓi sabawa Allah, mafiya yawan shugabanni sun zaɓi zalunci da rashin adalci. Wannan yasa muke cikin damuwa a rayuwa. Allah ya ganar da mu, ya ba mu ikon bin Allah. Aqabatuhum rahatun tawila tijaratun rabiha sayyaraha lahum rabbuhum. Mutanen ƙwarai waɗanda suke bin Allah tare da sifofin da ake bayyanawa, aqabatuhum rahatun tawila, wato hutawa na tsawon lokaci shike bibiyansu, ma'ana shike samunsu. Aqabatuhum rahatun tawila, za samu wato raha, relief, kwanciyar hankali, abunan stability da sauransu zai tabbata a tsakanin mutane, da security, wato tsawon lokaci hankalinsu kwance. A tijaratun rabiha, mutane za su samu wato kasuwanci mai riba, ayyukan ƙwarai domin su samu aljanna a duniya. Allah ya sanya albarka a rayuwansu. Sayyara halahum rabbuhum, wadda ubangijinsu ke hore musu yin haka ne. Don haka in mun bi Allah, sai Allah ya hore abubuwa da yawa. Da tsoro da nitsuwa dukansu bayin Allah ne. Allah yakan firgita bayinsa da tsoro a lokacin da suka ce za su saba masa, suka zaɓi rashin adalci. An ka duba shugabanci da ake ciki yawanci, za ka ba yana cike da rashin adalci, yana cike da zalunci, yana cike da rashin rahama. To idan ka duba ta ƙasa kuma, talakawa mafiya yawa kowa ya zira ido da sha'awan abun duniya ta ko ta halin kaka. Wanda ya sanya ba safai ake bin Allah ba wajen neman abun duniya, ba safai ake bin Allah ba wajen neman arziki da sauransu. To wannan sai sa Allah ya jarrabe mu da abun da muka jawo wa kanmu, aka shiga fargaba. Mutane suna cikin damuwa sosai, kuma abun yana yawan ƙara ƙaruwa. Allah kiyaye. Aradathumud dunya falam yuriduha. Mutanen ƙwarai duniya ta so su, amma su ba su damu da ita ba. Ana dole a rinka yin taka tsantsan da duniya. Abin da ake nufi mutum ya yi taka tsantsan da duniya, taka tsantsan da duniya shine abin da ake ce masa az-zuhudu. Az-zuhudu ba ana nufin akwai magabata da suka ɗau zuhudu shine suka bar gari, suka ɗau dabbobinsu, suka koma jeji. Mutum sai ya ƙaura ya ce riga ɗaya kawai zai sa, sannan ba zai rinka cin abinci da abubuwa na ni'ima a cikin abincin ba, sai ya koma jeji kawai yana ɗan kiwonsa, yana abu ne, yana rayuwa cikin ƙunci da sauransu. Wasu sun yi wannan saboda a ganin su duniya ta fara lalacewa. Wasu da suka tafi suka ƙaurace, Sun wadatu da iya abun da suke da shi, amma sun ga kaman lalacewan al'umma in sun zauna a ciki, don haka wannan ya tafiyar da su gefe. Sun ga kaman cewa an fara shiga haramun. In kana zaune a cikin gari, ko kana so ko baka so, baka san lokacin da zaka aiwatar da haramun ko ka ga haramun ko ka aiwatar ba. Wannan yasa suka koma gefe. To in zuhudu irin wannan ne wanda za a koma gefe don ƙauracewa bala'i da damuwoyi, wannan malamai sun maddaha shi, ma'ana malamai sun yaba shi. Amma asalin abun da ake nufi zuhudu shine kawai ƙauracewa abun da bai halatta ba. Abun da ya halatta, in ka ga dama ka ci duk abun da kake so na abinci mai ni'ima da sauransu, ka gina duk abun da kake so na gini, in dai da halal ne, duk wannan ba za a ce maka baka da zuhudu ba. Taka tsantsan akan abun da bai halatta ba shine zuhudu. In aka ce wannan abun haramun ne, to mutum zai iya ini da yunwa akan ya taba haramun. Wannan shine zuhudu. Amma duk lokacin da aka wayi gari mutum baya shakka wannan abu kaza ne, an raba kawai, a ɗebo kawai, a shiga kawai, to wannan akwai matsala. Shine duniya ta so su domin ga ƙofofi nan na haramun, amma falam yuriduha. Kai magabata na ƙwarai, garin gujewa duniya kar su fada cikin haramun, har aka wayi gari halal ɗin ma wani sa'i in sun ga akwai ɗan dugu-dugu tattare da shi kawai sai su bashi. Shi yasa Umar bin Khattab radiyallahu anhu yake cewa suna barin abu wanda suka tabbatar 9 over 10 na abun halal ne, 9 over 10 na abun halal ne, amma 1 over 10 ɗin nan ba wai an tabbatar haramun ba ne, amma akwai dugu-dugu, akwai dugu-dugu tattare da shi, to sai a haƙura da abun gaba ɗayansa saboda a huta. Kawai an ce 9 over 10, 90% na abun halal ne, a cikin 10% ne kawai ake ɗan kokonto, to sai a haƙura da shi. Kaga wannan, mu kuma yanzu idan akwai 1% halal, 99% cewa haram ne, to kawai sai kai shiru kamar baka ji ba. Su mutane na ƙwarai su ne wadda suke aradatumud duniya falam yuriduha, duniya ta nufe su ta ƙofofinta na tarko da yawa, amma falam yuriduha, ba su damu da ita ba. Sannan wa asarratum fafadaw anfusahum minha, duniya ta tsaya tsayin daka cewa sai ta ɓadda su, amma Allah ya taimake su suka fanshi kawunansu daga ita, daga matsalar duniya. Ta yadda mutum zai fanshi kansa daga harkar duniya shine yawan lazimtan tauhidi da samar da kyakkyawan alaƙa tsakanin mutum da Ubangiji. Na farko tukunna ka fahimci cewa duk inda kake, abin da Allah ya sa za ka samu ba zai kubuce maka ba. Wannan in ka sa wannan a ranka, to ba za ka taɓa damun kanka ba insha Allah ta'ala. Duk inda kake, abin da Allah ya sa zai same ka ba zai kubuce maka ba. Arzikinka yana nan yana binka, yana neman ka kamar yadda kake neman sa. Idan lokaci ya kawai sai ku haɗu. Ba bukatan sai ka ci haramun, ba bukatan sai ka yi abun da. Idan kuma Allah ya jarrabi mutum da takaitaccen arziki, to kafin kai an jarrabi annabawa, ka san dai baka kai annabawa daraja ba. To in an jarrabi mutum da takaitaccen arziki, to kafin mu yanzu an jarrabi annabawa wanda sun ninninka mu daraja. To aka jarrabe su da talauci da takaitaccen arziki da sauransu, amma ba su yi wani abu na sabon Allah ba. Haka suka rayu a duniya, darajansu kuma bata sauka ba, haka kuma a lahira darajansu ba ta sauka ba da izinin Allah. To idan mutum ya cire ya sa a ransa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi ka'ida, rai ba za ta mutu ba sai ta cika arzikinta. Sannan yana da ka'ida, kullun yana fada, yana cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. In ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kun ga wannan kullun sai mun faɗa a sallah. To duk lokacin da ka ce iyyaka na'budu, to fa ka keɓance dukkan ibada wanda ya hada da soyayya da kaskantar da kai da ikhlasi Da tawadu'u da khushu' da sauransu duk gaba ɗaya sun shiga ciki, kame da su ga Allah. Da at-tawakkul, tawakkali, wa iyyaka nasta'in, isti'ana shine hakikanin tawakkali. Don haka duk abin da zaka yi baka tsoron abin da zai faru, in dai abin da zaka yi ba tsokana ba ne, ba sabawa Allah ba ne, ba fitina ba ne. Kullum kana rayuwa ba za ka damu ba, arzikinka zai zo. In arzikinka ya zo sai ka yi abin da za ka yi cikin yardar Allah. Amma ran da ka sawa kanka kutsawa da gaggawa da sauransu, irin yadda muke ciki a yanzu, kaga mutum gaba ɗaya bai huta ba, yana ɗalibi bai huta ba, balle ya gama. In ya gama kam ya koyi duk kutse-kutse, ka ji shi a can, ka ji shi a can. A ce ma a ɗalibi ko ka ga mata a gida wai ta cika fom za a bata bashi. Ɗalibai sun cika forms za a ba su bashi, bashi ɗauke da kuɗin ruwa. Kaga matasa suna ta murna, wani ya ce maka an bashi 500,000, wani ya ce maka an bashi 100,000 kaza. Bashi an rubuta an yi komai a baitulmalin gwamnatin Najeriya, sunan abun bashi. Amma in ka same shi a wani guri yana ce yana zagin shugabanni an cinye kuɗin Najeriya. Shi kuma yana nan yana zaune yana cewa wannan bashin fa za a yafe mana. Kuma kuɗin Najeriya, kuɗin Najeriya ne da 'yan Najeriya. Tun yana ɗalibi ya karɓi, yanzu yana murna ya ga alert an bashi 100,000 kaza. Amma yanzu kullum maganarsa an ce za a yafe wannan bashin. Wani kuma za ka ji ya ce haba ba biya dai za a yi ba, ka je ka karɓa kawai, ba biya dai za a yi ba. Amma in yana magana kuma sai a ce shugabanni sun cinye kuɗin Najeriya. Kai kuma ba kuɗin wane ne ka ci? Kuɗin Najeriya ne ko ba na Najeriya? Na Najeriya ne. Saboda haka dukanmu sai muka taru cikin bala'i. Don haka ake cikin bala'i. In an kama hanya a kama mutane a shiga da su jeji. In an je can a ce an je an kashe mutane a guri kaza. In an je can a ce babu lafiya ba a iya wucewa. In an yi kaza a ce babu nutsuwa. Saboda rayuwa ce kowa yana son ta ko ta halin kaka sai ya samu kuɗi kawai. Kuɗi masu albarka, a'a, ba ma wannan ake addu'a ba. Kuɗin halal, a'a, kawai ko ta halin kaka kawai kuɗin kawai. Shi za ka ga mutum ya wayi gari an ce masa bashi, kuma wataƙila kuɗin ruwa akwai a cikin bashin, don haka yana ƙaruwa, amma dai ya karɓa, yana farin ciki ya karɓa. Don haka bai ci kuɗin Najeriya ba kuma a ganinsa. Irin wayannan abubuwan sai an mai da hankali da su, sai an yi taka tsantsan da su. Idan kana magana sai mutane su yi ta dariya. Kana maganan bashi mutane suna dariya. Ana cikin damuwa, mutane ba su damuwa. Mutane sun mai da kansu hula in za su sa sai bashi, takalmi bashi, ɗalibi bashi, ma'aikaci bashi, matan aure bashi, mazajensu bashi, kasuwanci bashi, aikin gwamnati bashi. Yawanci mutane suna salari duk sun mai da kansu, sun ɗora kansu ba su suka. An ce an kawo kaza, ma'aikata kaza, eh za ka cika fom, eh ya cika, zan karɓi bashi. Ina son sai mashin bashi, ina son yi kayan sallah bashi, ina son sai ragon layya bashi, ina komai bashi. Haka jama'a suka wayi gari, ba sa tina za su mutu mafiya yawa. Kawai muna kai makabarta, muna zuwa makabarta, mu je mu dawo, mu je mu dawo, amma ba ma tina ka lissafa yanzu nawa ake binka. Ma'aikata ne zaka ga an wayi gari an yi salari, wani in an gaya ma duk an ɗebe kuɗin bashi ko bai biya abin da yake kansa ba. An bashi kuɗin da ba zai ishe shi cefa ne ba, yana da iyalai, yana da sauransu. Don haka yanzu zai tinkari wani wata kuma da ɗiban bashi. To wannan jarrabawa ne. Saboda haka kuma muna so mu zauna lafiya, ga ƙarya ga yaudara. Da mutum ya karɓi bashi ba zai karɓa tsakani da Allah ya yi cika alkawari ba, mafiya yawa sai ɗan ɗaya. Bashi halal ne a addinin musulunci, har alƙur'ani Allah ya ambace shi kuma ya halatta a yi. Amma idan uzuri ya sa a yi, idan uzuri ya sa a yi kuma za a karɓa da kyakkyawan niyya cewa za a biya.
Amma yanzu mafiya yawa jama'a ba a biya, sai wanda Allah ya kare. To wannan su ne matsalanmu. Amma layil, wato wannan ina ga shine gaban maganan da insha Allah ta'ala muna raye za mu tashi, wato yadda bayin Allah na ƙwarai suke a rayuwarsu da daddare, ko a cikin gidajensu, ko a inda duk suka samu kansu, ko halin tafiya ko halin zaman gida. Kullum ya kamata mu rinka lura da irin waɗannan abubuwa da malamai suka rubuta a littattafai, mu kalli ayoyin Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da bayanan malamai. Idan muka kalle su, muka karanta ko muka saurara, to sai mu yi ƙoƙarin tabbakawa, ma'ana ƙoƙarin aiwatarwa a cikin rayuwarmu. Ta ya za a kai taka tsantsan da rayuwar duniya? Na farko, duk wani mutum ya zama jarumi. Ta yadda za ka zama jarumi shine ka ɗau hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka sa a ranka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin ma'anan hadithinsa, wanda duk ya rayu bai tambayi wani wani abu ba, to ranar tashin alkiyama ya zo gurinsa, shi zai kai shi aljanna. Wannan garanti ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka koya wa kanka rashin tambaya da roƙo. Yawanci matasa suna yawaita roƙo da zuwa gurin mutane. Mutum yana karatu, yana da muhimmanci a rayuwarsa, yana da muhimmanci a addinin musulunci, amma ya mai da kansa mai yawon roƙo, mai yawon maula, mai yawon menene. Karka yadda da wannan. In kana son izza da daraja, to kar ka yadda da tambayan mutane. Mutum ba zai gushe yana tambayan mutane ba. Ranar tashin alkiyama bai tashi da nama a fiskansa mai tambayan mutane. Ko a ɗakin ku, kar ka zama maroƙiya mai roƙo. Wane kana da gishiri ne? An jima kaɗan, wane ba ni akwai kofin ruwa ne, wane akwai cokali ne, wane akwai wanda shi kawai da ka gan shi kawai ka san roƙo ne. Ha is wrong, bai dace ba. Ka zama jarumi. Yawwa, Allah samu dace. Wa amma laili, insha Allah nan za mu tashi yadda ayyukan mutanen ƙwarai yake na dare da abun nan. Duk yadda ka kai ga mutum, kar ka roƙe shi. In baka roƙi mutum ba, za ka yi izza a gurinsa. Ko kana ganin cewa kuɗi yake takawa, nasa ne, amma in ya ga dama ya ce wane, sai ya ɗauka ya ce na baka wannan, ka gode wa Allah, sannan ka gode masa, ka kuma yi masa addu'an alheri. Amma bai ɗauko ya baka ba, yana kallon ka, yana jiran sai ka tambaye shi, wallahi ka zubar da mutuncinka. In kuna tare da mutum, ya san abun da zai ma ya taimake ka. Babu wani ɗan adam da kuke tare da shi za ku yi sati 2 kuna mu'amala face sai ya san me ya kamata ya maka ya taimake ka. Don haka in bai ma ba, kar ka roƙe shi, kuma kar ka masa hasada. Kawai ka yi addu'a Allah ya baka arziki na halal. Nasa kuma kar ka damu da shi, kar ka kuma yi masa hasada. Amma tun da ka kaskantar da kanka ka ce ba ni, ha, magana ta ɓaci. Allah kiyaye. Wallahu a'lam.